إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابير قوة المحرم وتن hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 21 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 56 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin fannin ta'amuli baina zawjain na fadilatu Sheikh Al-Qari Al-Mujawwid At-Taqi An-Naqi Muhammad Siddiqul Minshawi, Allahu yarhamu. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kammala da babin da ke magana akan idza da'aki falabbi, idan mijinki ya kira ki zuwa ga shimfiɗarsa ko kwanciya ko wata buƙata ta rayuwa, to ki amsa masa ba tare da ɓata lokaci ba. Mun faɗi alkhairin da ke cikin haka, mun kuma ja hankali dangane da sharrorin da ke cikin gudun da mata suke wa mazaje da kuma gudun da wasu mazaje suke wa matansu. Mun yi bayani kan cewa daga cikin abin da ke jawo irin wannan akwai rashin lafiya. Rashin lafiyar nan kashe uku: ko dai ya zamanto tana da jinnu, ko ya zamanto tana da infection, ko kuma ya zamanto wani abu dai wanda ya shafi jinya wanda yake sa ta take nisantar miji. Sannan muka yi bayani cewa wasu babu wannan matsalar, shegantaka ce kawai da iskanci. Wata kuma ma tana da sexual partner, abin da bature ke cewa sexual partner, wato abokin saduwa a waje, wato tana da wani wanda take hulɗa da shi a waje bayan mijinta na aure. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. Mun yi dogon bayani, wanda ke buƙatar bayani dalla-dalla sai ya nemi kasa ɗinmu na satin da ya wuce insha Allahu ta'ala. Yanzu muna masu neman agajin Allah da taimakonsa, sai mu ce malam ya ce kuni ka binti ba'i'atin labni ko labani. An gane? Kuni ka binti ba'i'atin labani, wato ki zamanto kamar ‘yar mai sai da nono. Wannan wata kissa ce mai ban ƙayi wacce ta burge, wanda malamai suke kafa hujja da ita a wajen tarbiyyar ya mace da kuma hankalinta da sanin ya kamatanta. Shine kuni ka binti ba'i'atul labani, ki zamanto kamar yar matan nan da take sai da nono. Ita sana'ar ta kenan, sai da nonon saniya ko wani abu makamancin haka. Malam ya ce adhi'i tariqa bainaki wa baina rabbuki. Na baki shawara ki haskaka hanya, ki samar da matsayi, ki samar da tafarki tsakaninki da ubangijin da ya halicce ki. Wa zawjuki, sannan ki samar da hanya ta nutsuwa da kwanciyar hankali da tarbiyya tsakaninki da ainihin wato mijinki. Bil ikhlas, ta hanyar yi saboda Allah. Don Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul Qayyim. Allah ya ce wa ma umiru, ba mu umarce su ba, ba a umarce su ba, illa liya'budullah, face su bauta wa Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsantsanta bauta ga Allah. Hunafa, suna yin tataccen addini wankakken da babu shirka ko shirbagiya a ciki. Wa yuqimus sala, su tsaye da sallah.
Wa yu'tu zakka, kuma su ainihin wato ba da zakka. Allah sai ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine tsayayyen addinin da aka umarce su su yi. So sai malam ya ce ki yi ƙoƙarin samar da hanya, ki yi ƙoƙarin samar da tafarki, ki yi ƙoƙarin samar da wani fage na kyautata alaƙa tsakaninki da ubangijinki. Sannan ki yi ƙoƙarin samar da hanya na kyautata alaƙa tsakaninki da mijinki. Sai ce bil ikhlasi, ta hanyar yi saboda Allah, wasidiki, da kuma gaskiya. Ki zama mai gaskiya tsakaninki da Allah, ki zama mai gaskiya tsakaninki da mijinki. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku zamanto cikin masu gaskiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bis-sidqi, na hore ku da yin gaskiya a cikin duk abin da za ku yi a rayuwarku. Sai ce fa inna sidqa yahdi ila albirri, gaskiya tana shiryar da bawa zuwa ga nagarta, ya zama ɗan arziki irin albarka, ta zama ‘yar arziki irin albarka. To gaskiya na daga cikin abin da ke taimakawa bawa ya samu wannan. Fa innal birra yahdi ila sidq, fa inna sidqa yahdi ila albirr, afwan. Gaskiya tana shiryar da bawa ya zamanto nagartacce, ko yana shiryar da baiwar Allah ta zama nagartacciya. Sai ce wa innal birra yahdi ila aljannati, kuma shi nagarta da kasancewar mutum mutumin arziki ko mace mutuniyar arziki, wannan kuma yana kai ta zuwa ga jannatul firdausi. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Manzo Allah ya ce wala yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Dan adam ba zai gushe ba a rayuwar shi yana gaskiya, yana neman inda gaskiya take ya aiwatar a rayuwar shi, face daga ƙarshe sai Allah ya rubuta shi a matsayin siddiqi, wato mai gaskiya. Ma'ana zai shiga cikin bayin Allah da Allah Maɗaukakin sarki wa rahama. Faula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Waɗannan mutanen Allah ya ce suna tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima daga cikin annabawa. Haba, ai mutum ya haye yayin da ya tsinci kansa cikin dandazo da ayarin annabawa. To idan kika zama mai gaskiya da ikhlasi cikin mu'amalarki da Allah, cikin mu'amalarki da mai gidanki Annabi Muhammadu, Allah ya bashi labari cewa wanda diye wannan yana cikin dandazo da tawaga da ayarin annabawan Allah. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyina was-siddiqina. Bayan an saka shi cikin dandazon annabawa, to za a sa shi kuma a sahun siddiqai. Su waye siddiqai? Irin su Abubakar ne Siddiq, ki tahi sahun sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To me yafi wannan daɗi? Me yafi wannan daɗi? Wa shuhada, za mu tada shi cikin tawagar shahidai irin su Hamza, shahidan farko-farko wanda suka fara shahada suka mutu a filin daga. Wanda Allah maɗaukacin sarki ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanuna. Allah ya ce wanda aka kai su a filin daga kar ku ɗauka sun yi mutuwar banza. Bal ahya'un, Allah ya ce rayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, a gurin ubangijinsu ana azurta su, an ba su ni'ima, an ba su aljanna, cikin kaburburansu suna shan roman aljanna kafin kiyama ta tashi. Inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce farihina bima atahum Allahu min fadlihi, suna masu alfahari da ji da kai da jin daɗi da abin da Allah ya ba su na falalai. Farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, kuma sun turo a muku albishir ko yan baya wanda ba ku je kuka gamu da su ba, cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Su fa ba su da damuwa, ba su da bakin ciki. In kun biyo hanyar su kuma ba ku da damuwa, ba ku da bakin ciki.
To in kika zama cikin wannan jeren giyar, ma'ana kika yi alaka da Allah ta gaskiya, kar ki zama Musa a baki Fir'auna a zuci. Wallahi jiya naga wata mata, abin ya tayar min da hankali kuma ya ɗaga min hankali. Akwai makocina da ya samu tsautsayi, ya tada mashin, ashe kan mashin ɗin a kulle. To yana juyawa, ma'ana mashin ɗin kawai sai ya hau juyawa da shi, ƙarshe dai ya kada shi a ƙasa, ya karya masa ɗaya daga cikin ƙasusuwan hannayensa guda biyu. So yana medical center yana kwance. Tunda ya sanar da ni kusan kwana 2 ban samu na je na duba shi ba saboda uzurruka. Jiya sai na saci wani lokaci, sai na falle da gudu na tafi na je duba shi. Na je na gaishe shi, na fito na zo zan shiga mota, sai na ga wani mutum ya zo da mota ya sauke matar shi a medical center. Ya sauke matar shi asibiti, ya kawo ta ta zo ta ga likita. Ta zo duba wani ne, a'a ma'aikaciya ne a gurin. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah ne kaɗai ya san mecece ita, ni ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai a jiya. Amma na kai kusan minti 15 zuwa 20 na kasa buga mota na yi gaba da naga abin da ta yi. Ta zo da lufaya da niƙabi da komai, ya sauke ta, ya miƙa mata wasu kuɗi, ko kuɗin mashin ne ko kuɗin mai, Allahu a'lam, ya juya ya tafi. Wallahi yana shan kwana, matan nan ta sa hannu sai ta fusge niƙabin, ta sa hannu sai ta jawo lufayar, sai ga ta da mini abin nan, kaya matsatsu tun daga sama nan har ƙasa. Ta tattara niƙabin da hijabin ta danna shi a cikin jaka. Na tsaya ina kallon ikon Allah, na ce, oh Sa'adama Albani, aiki ya same ku, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi na kai minti 15 ban buga mota na gaba ba. Ta yaudare shi, ta saka niƙabi kamar yadda wala Allahi ne dokarsa na fitar ta anguwa, kuma ita ne dokar Allah ma. Ta saka, ta lulluɓe jiki, ta fito, ya ajiye ta, ta cire komai, ta saka a jaka, za ta tafi tana gantsarewa, mazaje suna kallanta. Sai kuma abin da Allah ya yi, domin duk wanda zai aikata haka to baka san kuma me yake shirin aikatawa a gaba ba. To kin ga wannan shine babu yi, babu gaskiya, ba ikhlasi. Wasu haka Allah ya jarrabe su da tsantsar munafurci wallahi a gidajen mazajensu. Munafuka ce ta yankan shakku, abinda za ta bayyana a gaban mijin daban, abin kuma da za ta aikata daban. To wallahi ku ji, malamin Shawi ne ya kwanta dama, shi ya mutu yayi gaba, nasihar ya barba da muke karantawa. Malami ne wanda Allah ya masa albarka kwata-kwata, har ya kwanta dama bai cika shekara 30 a rayuwarsa ba. Matashi ne, Malam Usman ɗin nan ya girme shi. Amma da ke Allah ya sa albarka a rayuwar shi, ya haddace Alƙur'ani, gashi nan ana ta yaɗa karatunsa har yanzu, ana jin daɗin ƙira'ar shi. Ga littattafai ya rubuta, yana da Akhta'ul Musallin, kusakuran masallata sunan littafin kenan. Daga kayi alwala ka shigo masallaci ka yi sallan azhar, san da ya lissafa kusakure guda 360 wanda mutane suke aikatawa. Daga alwala zuwa kai sallah, kuskure sama da 300, kuma dukkan su ƙarƙashin ayar Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu. So su sun riga sun gama mana nasiha, sun gama mana karantarwa, sun yi gaba. Mu ne yanzu ya kamata mu yi waɗannan, mu ɗauki waɗannan abubuwan, mu putting ɗinsu into practice, ma'ana mu saka su a cikin ayyukanmu. Don haka malam ya ce ki yi alaƙa da ubangijinki, ki yi alaƙa da mijinki, ba kuma iya waɗannan guda biyu ba, kowa ma za ki alaƙa da hikarki munafurce shi. Ki sa gaskiya, ki sa amana, ki sa tsakaninki da Allah. Kishiyarki ce abokiyar zama, ki yi mu'amala da ita tsakaninki da Allah, ki yi haƙuri da wannan nau'i na cutarwarta. Ba Allah fa bai turo ki duniya ki zauna baki da matsala ba. Who are you, Basilin, in ji yara. Who are you, Basilin? Ma'ana ke wace ce da zaki zauna baki da damuwa, ba wanda zai matsa miki? Yo ai A lokuta da yawa wannan matsaloli da Allah ke jarrabar ki da hi na wance ta matsa miki, wane ya takura ki, wance tana tsangwamar ki, wance tana kaza ɗinki, yo waɗannan su ne gishirin ci gaban rayuwar duniya na farko. Na biyu, su ne kuma sababi na samun rahamar Allah a gobe kiyama. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalul mu'minu fil bala, muminin gaskiya fa in dai muminin ne to bai gushewa a cikin jarabawa hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. Annabi ya ce har ya gamu da Allah babu zunubi ko ƙwaya ɗaya akan shi. Waɗannan jarabawoyi da yake fuskanta sun kankare mar zunubansa gaba ɗaya karankata kaf. To amma mu wai so muke mu rayu salin alin, ƙarya ne, idan ba musulman ba ne mu. So ki sani zaki ta fuskantar matsaloli, jarabawar miji, jarabawar kishiya, jarabawar uwar miji, jarabawar ƴaƴan miji, jarabawar ƙannan miji, jarabawar mutanen anguwa, makota, mutanen gidan haya. Zaki ta fama da wannan. Wallahi in kika yi haƙuri, alƙawarin Allah, alƙawarin manzon Allah. Za Allah ya ce zaki gama ki je ki saka da Allah lafiya, baki da matsala, saboda duk gaba ɗaya matsalolinki an kankare miki su daga waɗannan jarabawoyi da kika yi ta fuskanta. To amma wai sun so muke yi sai rayuwa ta yi kyau, ta yi garau. Allah bai mana alƙawarin wannan ba. A hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah ya ce alif lam ra alulan jaira. A hasiban nasu, yanzu mutane suna zato, suna tsammani an yi turaku a bassu kawai, an ya ƙulu amanna dan sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna. Allah ya ce ba za mu jarrabe su ba. Haka mutane suke zato. Allah ya ce a'a, ni ba haka nake ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na jarrabu wanda suka zo kafin ku. Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, nakan yi jarabawa ne dan in bambance waɗanda suke addinin da gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma na yi haka ne dan in bambance maƙaryata. Dan haka kwantar da hankalinki, da'il ayyamu taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wala tajza li hadithati al-layali fama li hawadithid dunya baqa'u wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan fashimatuka as-samahatu wal wafa'u. Yace idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Haka Imam Shafi'i ya faɗa a cikin diwan ɗinsa. Yace ka bar rayuwa kawai komai ma ya faru, ya ma jima bai faru ba in ya ga damar faruwa, komai ma ka bar shi ya faru kawai, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Saboda haka wannan shine abin da muke jan hankali, domin in kika ce a'a lalle sai komai ya miƙe, to dama Bahaushe ya ce a ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, in ya bushe in ka ce he ka tankwara shi to sai dai ka karya shi. To haka Allah ya riga ya yi muna rayuwa, bai ajiye mu a duniyar nan babu jarabawa ba. Allah ya yi mu don ya jarrabe mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda haka waɗannan su ne bayanai da muke so mu ƙara dangane da yadda ya kamata kowa daga cikinku ta ji tsoron Allah, ta riƙe alaƙa da Ubangijinta cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mata na alheri, ta yi haƙuri da halin da ta tsinci kanta. Shi yake cewa wattakhidhi min binti ba'i'atil labni qudwatul laki, wato kiriki wannan yarinya ƴar mai sai da nonon saniyan nan ta zamanto jagora wajen wato saita miki yadda zaki rayu da yadda ya kamata ki riƙe Allah da addinin Allah da kuma gaskiya da gidan Allah. Shine wattakhidhi min binti ba'i'atil labani, a kiriki wato Wannan yarinya yar mai sai da wannan nono ɗin ƙudwatun laki, ta zamanto wata jagora, wata direban da za ta tuƙa ki zuwa ga nagarta da abin da ya dace. Yace zatu lailatin kharaja Umar bin al-Khattab ka'adatihi yasiru wa yasiru fi turuqati al-madinati. Yace wata rana, zatu lailatin, wata rana da daddare, kharaja Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab ya fito, ka'adatihi, kamar yadda al'adar Umar ne, wani lokaci sai ya fito da daddare sai dinga zagayawa a Madina yana jin menene matsalolin da al'umma suke ci. Wallahi ina tausayawa shugabanninmu. Mu yanzu ba ma su fito su zagaya su ji me muke ciki ba, a'a, suna kwance a ɗakunan nasan a Abuja su samar da hanyoyin da al'umma za ta samu sauƙin rayuwa sun ƙi. Haka ne ko ba haka ba? Ba wai maganar su fito su zagaya, mu ba ma son zagayen, kar ma su zagaya. Eh, Malam Usman, kar ma su zagaya mu, su bar mu, amma daga can Abujan su fito da hanyoyi da zai sauƙaƙa wa al'umma. To shi Umar bayan ya zartar da abin da zai kawo sauƙi, to sannan kuma bai daddara ba har ilau sai ya fito ya zagaya ya ji meye koken mutane. Dan haka ya je wancan gida. A wannan zagayen ne wata rana ya je gidan wata mata ya samu tana dafa wa ‘'ya'yanta tsakuwa babu abinci. Na san kun san kissa. Umar ya tafi Baitul Mali ya je ya ɗebo abinci, ya zo ya tsora a tukunya, ya hura wuta, ya tararrahi matar, ya ce ta koma tararrahi ‘'ya'yan, shi zai dafa abincin. Akwai wani muridin shi lokacin da ya ɗauko ledar gari ya saba a wuyan shi, da ledar kayan miya ya sabo a wuyan shi, sai ce ya amiral mu'minina, da kanka, dan Allah ba ni in karɓa maka. Yace zaka iya karɓa min zunubai na a ranar tashin kiyama? Yace ba zan iya ba. Yace to ka bani da kayana kawai. Haka ya tafi ya je shi ya ɗora gari malam, ya tafasa ruwa, ya yi talge, ya zuba gari yana tuƙawa, wuta tana mutuwa yana hurawa. Marawaicin hadisi ya ce wallahi sanda na tausaya wa Umar da na ga yana sunkuyawa a murhu yana hura wuta, gemun Umar yana sharar ƙasa, toka tana bushe shi. Ya ce wallahi sanda na tausaya wa Umar. To a irin wannan fitar ya je game da wannan. Ta bayan sun ci abinci sun ƙoshi, ya ɗauki kuɗi ya ba su, ya kawo sauran kayan abinci ya jibge musu. Motsi kaɗan matar nan haita ce Umar, Allah ya yi wa Umar kaza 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 kaza. Ba ta san shi ne Umar ɗin ba. Yana ki yi haƙuri baiwar Allah. Umar, Umar Allah ya masa kaza kaza kaza. Yana ki yi haƙuri baiwar Allah. In kai ne sai ka ɗauko muridai su gaggaura mata mari, haka ne ko ba haka ba? A tafi da ita sai aje a kulle. Amma Umar yana ji tana antaya mar zagi, shi kuma yana bata haƙuri. Sai da suka gama ta ƙoshi da ita da yaranta, ya ce to ga kayan abinci wanda zaki ci gaba da dafawa, ga kuɗin cefane, ga kaza ga kaza ga kaza. Ce sannan kuma gobe ki rubuta duk matsalolinki, ki tafi fadar Umar ki je ki kai kuka. Na tabbata Umar zai saurare ki, bai san halin da kuke ciki ba ne, shi yasa. Allahu akbar. Wannan mata gari ya waye ta ɗebi ya nata ya nata, ta tafi tana ta tambaya ina ne fadar Amiral Mu'minin, a ce yi nan, daga nan layin yi nan, da haka har ta je. Tana isa aka yi mata iso, tana shigowa sai ta ga wannan mutumin da jiya ya je yana hura musu wuta ya dafa musu tuwo, suka ci suka koshi, ya ɗauki kayan abinci ya jibge, ya ɗauki kuɗi ya ba su, shine akan karagar mulki. Sai ta ce waye ne Umar ɗin ne? Aka ce gashi can. Ta ce wannan mutumin? Aka ce mata sai ta nemi za ta zube. Sai Umar ya ce wallahi karki damu baiwar Allah, za ki da matsala. Ta ce yanzu dama kai ne jiya kake dafa mana abinci, ina antaya maka zagi kana ban haƙuri. Ya ce ni ne. Yanzu kai ne amiral mu'minin Umar ɗan Khattabi? Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce Allah ya maka albarka.
Ta ce na tuba, don Allah ka yafe ni, ban san haka Allah ya yi ka ba, ashe haka kake da haƙuri. Ta ce na rantse da Allah in wani ne ba zai bar ni in kwana ba da ni da 'ya'yana a wannan daren. To a irin wannan zagayen ne Umar ya je ya gamu da wannan matan. A irin wannan zagayen ne Umar yana tafiya sai ya ji wani gida ana hayaniya, a he 'yan caca ne suka taru suna hayaniya. Umar sai ya kama katanga sai ya tsallaka, ya dira kansu dip, suka ji mutum ya faɗo. Ana ɗagowa sai a ga Umar ya ce a'a ku dakata, na kama ku a ƙasata kuna caca kuma haramun ne. Kawai wani mai basira shi ma sai basira ta zo masa, ce mu ma mun kama ka ka tsallako mana gida ta baya kuma haramun ne. Allah ya ce wa atul biyuta min abwabiha, in za ku zo wa gidaje ku zo musu ta ku zo musu ta ƙofa, kar ku tsallako. Yace yanzu kaga ka firgita mu, ka razana mu, mun ɗauka barayi ne ko kuma masu kama mutane ne. Sai Umar ya ce to tit for tat, na yi laifi kun yi laifi, na yafe muku ni ma ku yafe min. Suka ce mun yafe maka ya amiral mu'minin. Yace ku buɗe min ƙofa in fita. Aka buɗe mar ƙofa, sun Umar yayi gaba. Eh to yayi ba daidai ba, su sun yi ba daidai ba, to Allah ya fi kowa. A irin wannan zagayen ne Umar ya gamu da wani dattijo wanda ba musulmi ba, yana aikin ƙarfi, in yayi minti 2 sai ya koma ya huta, in ya sake minti 2 sai ya koma ya huta. Umar ya kira shi ya ce bawan Allah me ya faru, baka da ƴaƴa ne da za su taimaka ma? Yace babu. Baka da kowa? Yace babu. Yace to amma ba za ba wanda zai baka abinci? Yace abinci kan akwai wanda zai iya ban. Yace amma matsalar shine mu ni ba musulmi ba ne. Amiral mu'minin ya dora mana jizya cewa duk wata sai mun kai don muna cin moriyar gwamnatin musulunci. Don haka dole sai na fito na yi aikin kuɗi na tara in je in kai, in ba haka ba a ƙarshen wata ban san me zan fuskanta ba. Wallahi Umar sai ya fashe da kuka. Yace ba mai maka adalci ba, mu cinye ƙuruciyarka kana matashi kuma ka tsufa ma mu ci gaba da cinye ƙuruciyarka. Yace na rantse da Allah in muka yi maka haka ban maka adalci ba. Yace ka koma gida. Yace ni kuma zan je zan saka za a dinga baka daga baitul malin musulunci, ba za ka ƙara kawo jizya ba, kuma ba za ka ƙara fita neman kuɗi ba ko neman abinci ba. Waɗannan su ne shugabannin Allah, ba na Allaro ba. Kun bi kun rikirkita ƙasa malam, kun rikirkita ƙasa, al'amura suna nema su dame, mutane sun fusata sun kai wuya, kun riƙe komai. Wallahi gara shugabanninmu su dawo. Wannan bala'in duniya ne kuke fuskanta, saura na lahira wallahi in ba ku yi a hankali ba. Allah ku yi hankali. Wannan Allah na nuna muku irin bala'in da za ku iya fuskanta kenan tun daga nan duniya kafin ku gangara zuwa lahira. Allah ka shiryar da mu, ka sa aljanna ta zama komar mu. To shine yake cewa zatu lailatin kharaja Umar bin al-Khattab ka adatihi, wata rana ko wani dare Umar ya fita kamar yadda ya saba, yasiru fi turqatil Madina, yana tafiya a cikin hanyoyin Madina, a layukan Madina, ya tafaqqadu ahwalan nasi, yana bincike, yana neman menene halin da mutane suke ciki. Umar yana so ya gano wannan hali al'umma take ciki, shin tana cikin kunci ko tana cikin walwala. Wa bainama yasiru, yana cikin tafiya, asabahul iya'u, sai ya gaji, ya samu gajiya, gajiya ta kama shi. Fattaka ala janibi jidarin, sai ya kishingida ko ya dogaru ko ya jinginu da wani katangar wani gida yana hutawa. Fa izamra'atun taqulu li fatatin laha, sai ya jiyo wata mata tana gaya wa yatta, qumi ila labni famzuqihi ay ikhlitihi bil ma, tashi ki je daran nonon nan ki ɗebi ruwa ki ƙara ki gauraya shi, ki ɗebi ruwa ki zuba ki gauraya shi. Ina masu gauraya manja da kwata? Oh, wasu za su higa wuta. Ina masu haɗa fetur da ruwa?
Ina masu kumbura shinkafa, sai ka je ka siya ka zo aka ajiye, bayan kwana 3 kaga ta yi bus, ta gagara da huwa balle ciyuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ku mata na san kun san irin waɗannan matsalolin, tunda ku kuke girkawa. To kun ji mace ne wannan mumina, yatta mumina ita kuma munafuka. Bari ku ji, tace ta hike yarinyar nan, ki je ki zuba mana ruwa a nonon nan, ki dama shi, ki gauraya shi. Faqalatil fatatu, sai wannan budurwa, wannan yarinya sai ta ce wa uwarta, awa alimti ma kana min azmi amirul mu'minin al-yau? Shin baki ji, baki san halin da amirul mu'minin ya saka da dokokin da ya saka akan masu irin wannan almundahana da algus na kayan abinci ba? Jama'a yanzu ko kun san hatta dabbobi yanzu ana musu algus? Sai kin je an bakin haihu yau ba ana tsammanin rana ita yau suna, sai mijin ke je siyo rago. In dai ya gaggawa siyo rago daga yau aka ce za a yanka rana ita yau, don kuka wasa ku sai dai a yi watan dadahi ko kuma ku ɗauki mushe da safe da asuba, saboda ragunan wani magani ake ba su, za a dama wani magani ne a ba su, a ɗura musu. Idan kika je ciki kin dinga ganin rago yana tsalle kenan, yayi ƙulƙul da shi, eh tsalle na didib didib didib, ya sake dawowa na didib didib, ya kai wannan ragon fa yana da kyau, kana dan taba shi aka sai ya zabura. Nawa? 130,000. A sayar min da 10, to ka ba da 15 ne. Kana murna ka siyo lafiyayyen rago, kuna tafiya akan titi yana ƙoƙarin wafcewa a hannunka, yana ta tsalle. Wallahi tallahi sai kin zo kin ɗaure shi bayan awa 12. Kai, Allah ka ji kanmu. Bayan awa 12 sai kiga yayi larab, yayi sharkaf, yayi laƙwas, ko motsi baya iya yi. Tun yana tsaye sai kiga ya dawo ya nemi guri ya mai ya kwanta. Tun yana numfashi normal sai kiga ya dawo yana numfashi sama sama. Wallahi ƙarshen ta ko a yanka ko kuma a yi gawa. Yau an kai haka. Yanzu kaji tiramur suke jikawa suna ba su, sai a jika tiramur kawai sai a ɗura wa kaza. Kina zuwa yan kaji kina taɓa ta ƙirƙirar ƙurƙyat ƙurƙyat ƙurƙyat, tana nuna muke ta lafiyayya ce. Sai kin siyo kin kawo ta, wallahi kwana 2 kiga kaza ta fara tsomarewa, ta fara jin ɗari, ta fara lulluɓuwa da gashinta, tana takurewa. Ƙarshen ta ko kiyanka ko kuma a yi mushi. To yau almundahanar mutane ta kai wani guri, yasa wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa yana bincike, sai ga wani ya zuba gero haka ya tara. Annabi yana zuwa sai ya turmutsa hannunsa a ciki, yana turmutsa sai ya ji gero ta ciki a jike yake jagab. Kun san idan gero ruwa ya taba ya fi kumbura, haka ne? Sai ya ƙara yawa, sai ya kumbura. To amma kuma matsalar shine idan ka saya to daga gurin sai dai gurin masu malkaɗe. In ba haka ba kana ajiye he dai ka je ka samu yayi tsiro ya fito. So wannan mutum annabi ya ce masa, ma haza ya rajul, bawan Allah me haka? Wai a lokacin ne yake cewa annabi ai ruwan sama ne zai yi dake shi, shi yasa ya zo ruwa ya taba shi. Sai ce to me yasa da ruwan ya dake shi ba za ka zo ka ajiye shi da ruwansa kowa yana gani ba, wanda daga nan sai injin malkaɗe ba shi zai saya ba? Kaga an gama masa aiki, an jiƙa mar, sai injin malkaɗe. Wanda kuma zai saya ne je ya ajiye, ko shuka zai yi ko kuma iri ko zai adana. Kaga ya sayi wannan ai ya sayi jagwal, kai ba jagwal ba jagwalgwalo ma ya saya. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine. Saboda haka bari ku ji wannan yarinya sai tace ba ki da labari mama, Umar dan Khattabi khalifa amiral mu'minina, amirul mu'minina ya sa doka na almundahana, in aka kama mu fa ba ba zai zo mana da daɗi ba. Kun ga uwa ta fi yarta hankali.
Kuma wannan abin yanzu yana faruwa, sai ki ga malam mata ta haifi 'ya'ya, na rantse da Allah ya su ta hankali. Ita ne take injiniyarin cuta da mugunta da keta, 'ya'yan suna hana ta. Ita take kawo matsaloli, 'ya'yan suna taka birki suna cewa a'a mama kar ai haka, a'a baba ba za a yi haka ba, in aka yi haka ba kyau. Kaji uba yana cewa ɗansa tun kafin a haife ka na san ba kyau. To me ilimin ka ya amfana? Da Allah me amfanin sani? Eh? Ai aiki da shi. To ka ce tun kafin a haife shi ka san ba kyau. To me ya amfanin sanin ka? Sanin ka ba zama sanin Bil'amu dan Ba'ura ba? Sanin ka ya zama masalul ladina humilut tawrata thumma lam yahmiluha ka masalil himeri yahmilu asfara. Allah ya sauwaƙe. Don haka ana samun iyaye irin waɗannan waɗanda su suke haɗa baki da 'ya'yan suna aikata shegantakuna minal ja'irina da abubuwan da ba daidai ba ne ba, suna aikatawa kuma suna haɗa abin nan. Wallahi akwai ɗan da ya kira ni ya ce min, ala gafata malam, mama ta ce kullum sai ta aike ni da laya da guru da wani kan jaɓa da waye a ƙulla a leda, sai ta ce in tafi makabarta da daddare in nemi gefen wani kabari in tona in saka a ciki in dawo. Ya ce wallahi duk bayan sati sai ta min wannan umarnin. Ya ce da farko na je na yi, ranar da na je na yi na dawo na gagara bacci, saboda ni na san wannan abin shirka ne, ko ba a gaya min ba, ko ban yi karatu ba, na san ba Allah ne ce a yi haka ba annabi ba. Ya ce bayan sati guda ta ƙara saka ni na je ne wannan. Ya ce yanzu dai na fara bijire mata malam gaskiya, in ta bani sai in tafi in je in samu wata bola sai in warware abin sai in zubar da shi. Ya ce a lokacin ne ma na gane meye a ciki, amma da a kulla a bakan leda ban san meye a ciki ba wallahi malam. Shin malam yin wannan abin da na yi na ƙin kai mata makabarta in binne, shin na saba mata ko kuma ina kan daidai? Shi tunaninsa kar ya saba wa uwar shi. Allahu akbar. Ita kuma uwar ahe munafuka ce, ita ta haife shi, amma shi ya zama na arziki, ita ta zama mutuniyar banza. Ka haifi ɗa ya fi ka hankali, ka haifi ɗa ya fi ka sanin ya kamata. Yau iyaye da yawa su suke cinna wutar fitina a gidajen 'ya'yansu suna zaman aure. Iyaye da yawa, I'm telling you, ina gaya miki wannan maganar, mun san abubuwa da yawa. Su suke cinna wutar fitina, su zuga 'yar, in ta yi yaji su ce ba za ta koma ba. Kuma wallahi a wasu lokutan sau da yawa za ka samu laifin ita 'yar ne ba laifin mijin ba, ko kuma a ce kowa na da laifi amma sai su danna laifin 'yar, su ce an ci mutuncin 'yarsu, an tozarta ta. To ku yi kwaɗa da ita a cikin gidan ko rambo. Wannan shine matsalolin da suke faruwa. So muna fama da matsaloli na rashin zamantakewa mai kyau, da rashin karantarwa, da rashin addini, da rashin kaza. So wannan ya sai ta gaya wa uwarta haka. Qalatul ummu, sai uwar ta ce wa ma kana azmuhu, to menene azman, me yake, me ne zai mana, ina ruwanki da shi? Faqalatul fatatu innahu amara munadiyan fanada Allah yashabba labnu bilma. Tace ya fasa an yi kuwa a gari, ye kuwa jama'a ku sani haramun ne haɗa nono da ruwa, ku sani haramun ne sakawa manja jawa. Oh, kun san jawa? Waye ne san jawa a cikin ku? Ta san jawa a cikin ku? Eh? Kun san jawa? Ba ku amsa min ba. Kun san ta ku? To kun san yanzu ana jika jawa sai ta narke, sai a nemi manja galan guda sai a zuba a ciki, ko jarka guda sai a dama. Shi yasa wasu cututtukan da suke kama mu fa, na rantse muku da Allah, sau da yawa suna faruwa ne cikin abincinmu, ba mu sani ba ne. Don haka ya hana a haɗa ruwa da nono, ya hana a haɗa kaza. Yanzu ko kun san man shanu Kun san man shanu yana maganin sanyi, yana maganin abubuwa da yawa. To ko kun san yanzu ayaba ake samu, lafiyayyar ayaba, plantain mai rai da lafiya, sai a dama ta, a dama ta, a mutsuka ta, a mutsuka ta, sai a kawo man shanu roba ɗaya, plantain roba ɗaya, sai a zuba, sai a dama, a dama, a dama, sai a saita shi, a dandaɗe shi kawai, sai a fita da shi kasuwa. Sai ka je ka gutsura ka sa a cikin ɗumame, sai ka ga lafiyayyen plantain malam yana tashi akan ɗumamanka. Wannan al'umma ina take so ta je ne? Wannan al'umma ina take so ta je? Allah ya shiryar da mu. Yace tace don haka ya hana. Faqalatul mar'atu, sai matar tace qumi ila labni famzikihi fa innaki fi mawdi'in la yaraki Umar wala munadihi. Tace ke da Allah ki tashi ki je ki nemi ruwa ki zuba a cikin nonon nan, ai inda kike zaune Umar baya ganin ki, dan yekuwar Umar ma da ya zo ya shela cewa ba kyau, shi ma ai baya ganin ki. Faqalatul fatatu, sai wannan yarinya tace wa uwarta, wallahi ma kuntu li'ati'ahu fil mala'i wa asiyahu fil khala. Na rantse da Allah ba zan iya in yi wa Allah biyayya a cikin jama'a, amma idan na keɓe ni kaɗai in saba mishi ba, wallahi ba zan iya ba. Tace dan kawai muna cikin gidanmu ba wanda ke ganin mu, shikenan sai mu saba wa Allah. Tace ni ba zan yi ba. Wa fi riwayatin, aka ce a wata riwaya tace idza kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana. Idan Umar baya ganin mu, ai ubangijin Umar na ganin mu. Dan haka ba tsoron Umar za mu ji ba, tsoron Allah ya kamata mu ji. Saboda haka ke ba sai ki tuna wannan, idan mijinki bai ganin ki akan munafurtar shi da kike, in kishiyarki ba ta ganin ki akan munafurtar da yake mata, in makociyarki ba ta ganin ki akan munafurtar da kike kulla mata, ki sani Allahn makociyarki, Allahn kishiyarki, Allahn mijinki yana kallon ki wallahi. Shine wannan yarinya ta gaya wa uwarta, in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana. In Umar bai ganin mu, to ubangijin Umar fa yana ganin mu. Fa ajaba biha amirul mu'minina. Kar ku manta fa Umar ya tsaya ne yana hutawa a jikin katangar gidansu, sai ya jiyo wannan tattaunawa tsakanin uwa da yarta. Wannan abin sai ya burge Umar na wannan yarinya. Kun san meye ne? Wa zawwajaha libnihi Asim. Sai Umar ya dawo daga baya ya zo yi sallama a gidan, ya ce akwai wata yarinya kaza kaza kaza. Aka ce eh. Yace to ni Umar dan Khattabi a gaya wa iyayenta ina nema wa ɗana Asim aurenta, saboda ya ji imani da takawa da tsoron Allah. Yace irin wannan su ya kamata su zama a gida, su ne family na gaskiya, su ne masu tsoron Allah da za su riƙe amanar Allah da amanar mazaji. Da haka ya zo shi ya nema wa ɗansa auren wannan yarinyar. Sai malam mai shawi ya ce fakuni ka binti bayi'atin labani, wato ki zamanto kamar ‘yar matan nan mai sai da nonon nan, sidiƙan wajen gaskiya, wa ikhlasan da kuma yi saboda Allah. Wa ƙuli idza kana zawji la yarani fa inna rabba zawji yarani. Ki faɗa a ranki cewa idan mijina bai ganin me na aikata ko nake aikatawa, to ubangijin mijina na kallo na akan duk abin da nake aikatawa, kuma zai kama ni ranar tashin kiyama. Yawma tubulas sara'ir, ranar tonan silili. Don Allah, me yafi bala'i da masifa irin sai a gaban duk duniya Allah ya tona ma asiri? Me yafi wannan masifa? Yanzu da Allah ku ɗalibai na ne, bari in ba ku ƙaramin misali. Ku ɗalibai na ne, kun zo kun yadda da ni ina karantar da ku. Kawai sai a samu wata mata, kawai sai muga ta shigo ta ƙofar nan, sai ta zo ta tsaya. Ina fatantawa ne, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye. Eh, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye, la qaddara Allah, kada Allah ya kaddara haka. Amma ina ba ku misali dan ku gane kwatankwacin tonan asirin lahira. Kawai sai mu ga wata mata ta banka da gilas ɗin nan ta higo ta tsaya a nan.
Ta ce akramakallah, ce ya baiwar Allah lafiya, ce har yanzu baka kawo kuɗin jaririn da kai mun ciki ba, ka fara biya yanzu ka daina biya, ko so kake hena tona ma asiri ne? Da Allah ku kwatanta ya zan tsinci kaina akan kujerar nan. Kwatance nake yi ba, ku ce Allah kar ya kaddara fa. Yawwa. Misali nake muku, dan Allah kuna ya tsinci kaina akan wannan kujerar. To wannan in kin yadda wannan tonan asiri ne, tonan silili bala'i ne gabawa. To akwai ranar da Allah zai yi irin haka a gaban duk duniya wallahi. Allah zai ɗaga ki ga kowa yana kallon ki, ce kina bin mazaje a gidan mijinki, haka ne ko ba haka ba? Wane saurayinki ne, wane kina zina da shi, wane kin yi kaza. In mijinki ya baki kuɗi na cefa ne kina ragewa, haka ne ko ba haka ba? Ran kaza ga watan kaza ya baki 5,000 na sati, kin rage 1,500, an yi haka ko ba a yi haka ba? Duk duniya da mijinki da uwarki da ubanki da kowa yana kallon ki. To wannan ranar ake jiye mana cewa kada fa ranar tonan asiri ta zo, ita ce yawma tubulas sara'ir da Allah ya faɗa. Ranar tonan asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu daina aikata ba daidai ba a bayan idan wanda suke tare da mu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Za mu dakata a nan, ƙarshen babin nan kenan. Za mu sahi la tasfi lahu imra'atu. Kin san akwai wasu sakarkarun mata sai su zo su dinga ba da labarin ƙawayensu a gurin mazajensu. Ai wancan akwai hankali, za ki ga hankali billahi allazi la ilaha illa huwa. Wancan ai akwai tarbiyya, wallahi wancan ba ta da matsala, za ki game da matsala. An gane? So don haka ki yi taka tsantsan. So Allah ya sa mu dace. So daga ƙarshe akwai kwamanda ya ce a sashi a addu'a baya jin daɗi, ulsa ta sashi a gaba. To muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Sannan a cikin kwamitin mata akwai wata take neman addu'a, a mijinta Allah ya yi masa rasuwa. Waye ne haka? To Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu gaba ɗaya. To ina ganin za mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe da ni da ku Allah ya yafe mana, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana wannan ƙasa, Allah ya zaunar da mu a cikin ta lafiya. Fitintunu da masifu da suke tunkara wannan ƙasa Allah ka yi mana maganin su, Allah ka tsare mu daga fadawa ciki. Ubangiji madaukakin sarki ka saita wannan ƙasa, ka sa mu zama hudatal muhtadina a cikin ta ya Allah. Ya Allah, duk abin da ya zamanto na fitina ne Allah kar ka jarrabe mu da shi, idan kuma ta zo ba yadda aka iya to Allah ka fitar da mu daga cikin ta lafiya. Kuma duk barnar da wannan fitina za ta yi mana Allah ka sa ba za ta yi mana barna a cikin imanin mu ba ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, amma in mun tashi Malam Usman da Malam Usman da Malam Aminu ina dan son ganin ku in an tashi insha Allah. Amma sai mun dan kammala insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.